A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu alihi wa sallim. Za mu tashi yau karatunmu na ramli insha Allah mataki na 18. Kamar yadda kuka sani, mun ɗauko karatun ramli tun daga mataki na 1, to yanzu muna kan na 18, wanda su ne ginshiƙai na ramli, kuma yake yana da kyau kowa na masanin ilimin ramli ya san waɗannan matakai, kuma waɗannan matakai suna da ɗimbin yawa. Aƙalla sun kai matakai guda 250, sukan haura ma insha Allah. To lallai idan mutum ya haɗe waɗannan matakai, to zai zama ya goge, ya ƙware a wannan ilimi insha Allah, babu wani abu da zai layance masa. To gashi kuma karatun namu muna tafiya a hankali a hankali. Wani lokacin a sati mukan yi sau ɗaya, wani lokacin mukan yi sau biyu, wani lokacin ma mukan yi sau uku. To wasu lokutan kuma saboda yanayin uzurai mukan yi a sati 2 sau ɗaya ko a sati 3 sau ɗaya. To ya dai danganta, insha Allah za mu yi ta ƙoƙari karatun yana zuwa kamar yadda ya kamata. Kuma za mu dinga faɗaɗa bayanai da bincike insha Allahu yadda kowa zai fahimta, wanda yake da fahimta da ma wanda bai da fahimta, insha Allahu za a dinga gane wannan karatu. To a wannan mataki na 18 za mu yi magana akan siffofin taurari, ma'ana kowane tauraro ya siffarsa take, yawwa ya siffarsa take, namiji ne ko mace, kuma ya yanayin siffar tasa take tun daga kan kausaji har zuwa kan tauraro na 16 jama'a. Domin nan gaban an zo hukunce-hukunce, akwai inda in ya kama za ka faɗi siffar mutum ka ce wannan namiji ne, ga kamanninsa, ga kamanninsa, ga siffarsa, ga siffarsa. So kamar yadda muka sani, shi ilimin ramli hanya-hanya ce kuma mazhaba-mazhaba ce. Akwai waɗanda suna kallon wannan tauraro namiji ne, to a wajen wani kuma mace ne. Haka akwai wanda suke ganin wannan tauraro mace ne, amma a wajen wasu namiji ne. To kuma kowace mazhaba an ka tafi akan ta ɗin, insha Allahu za ka dinga yin hukunci ya zamto daidai insha Allah. To kamar da na koro bayanai cewa wannan matakai suna da yawa, to amma muna da gidaddaji wanda suke na WhatsApp da muke koyar da waɗannan karatuka a kullum, muna sako karatu a wannan gida. Na akwai gidan da tuni mun haura matakai ma 30. Mun haura matakai 30 kuma mun haura hukunce-hukunce 30. To idan da akwai mai buƙatar irin wannan gida, tunda nan ya fi sauri, to zai iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayar mu. Ga ta nan muna yawan sata a cikin wannan karatuka namu, amma zan karanta ta yanzu saboda masu sauraro kai tsaye. Shine 090 799 86779. To insha Allahu sai a tuntuɓe mu akan wannan namba, ko kuma a ɗau lambar da muke WhatsApp da ita a yi mana magana ta kan WhatsApp kai tsaye. Insha Allah idan mutum ya rijista da wannan gida, sai mu sa shi kai tsaye ya ci gaba da karɓar katukan continuously a koda yaushe. Lambar ta WhatsApp ɗin ita ce 081 47 27 47 35. Sannan kuma da Allah muna roƙon alfarma ga duk wanda ya shigo wannan gida, zai ga alamar subscribe an yi jan rubutu, da Allah ya danna mana wannan subscribe ɗin, zai ga alamar ƙararrawa sai danna ta, zai ga an sa select all, sai ya danna select all. To idan yayi wannan, wannan yana taimakawa wannan gida wajen ya bunƙasa, sannan ya kai wani mataki wanda da bai kai shi ba. To sai da wannan gudunmawar taku, da Allah duk wanda yake bai yi wannan subscribing ba, muna roƙon alfarma ya shiga ya danna wannan jan subscribing ɗin, ya danna ƙararrawa, domin yin haka shi ma zai zama masa abun sauƙi wajen duk sanda muka ɗora karatu, to ba sai ya yi wata wahala ba, kai tsaye zai ga an turo masa notification namu kan wayarsa cewa gashi nan mun sa sabon karatu, kaga ya huta, ba sai ya je ta lalube ba. Sannan da Allah idan karatun ya burge ka, ka danna alama hannu, za ga like, alama hannu ya kalli sama. In kun bai burge ka ba, ka danna wanda ya kalli ƙasa, saboda shi ma wannan su YouTube channel ɗin suna kallon sa, idan sun ga an yi liking ɗin abu, ma'ana ana son sa, to suna shahara shi da kansu, za su yi tallan wannan gida ya shiga ko ina a faɗin duniya. To gidan namu zai bunƙasa. To sai da gudunmawa, kamar yadda kuke ba mu gudunmawa, da Allah kuma ku taimaka, muna ba ku gudunmawa kuma kuna ba mu wajen ku dinga liking, inda comment ku yi, insha Allah za mu ba ku amsa komai aka tambaya in Allah yadda in mun sani.
Siffofinmu na taurarin ramli mataki na 18, na farko akwai Kausaji. Shi Kausaji mutum ne wanda yake kuma namiji, sannan kuma siriri ne madaidaici, sannan kalarsa wankan tarwaɗa ne, kamar ruwan goro-goro haka, sannan yana da kyan fuska, sannan yana da dogon gashi, sannan yana da ɗan dogon wuya, sannan hancinsa madaidaici ne, sannan yana da ɗan gemu haka da ɗan saje. To wannan su ne kaɗan daga siffofin Kausaji, kuma gajere ne. Sai tauraro na biyu shine Rahika mai ɗigo 1222. Ita kuma Rahika mace ce fara, kuma mu ce fara-fara kamar kalar ruwan goro. Tana da ɗan faɗin fuska haka, tana da jiki lukuta ce kuma tana da tsawo, sannan tana da faɗin ƙirji, sannan tana da manyan mama, sannan kuma hannunta na dama akwai tabo, ana samun tabo a hannunta na dama, sannan tana da manyan mazaunai, insha Allah. Sai kuma tauraro na uku Rayatul Farhi mai ɗigo 2111. Ita kuma mace ce fara doguwa siririya, tana da hanci wanda yake dogo haka, tana da doguwar fuska, sannan tana da ƙananan haƙora yas-yas haka a bakinta. Siffarta dai kamar ƴar Fulani ko Balarabiya insha Allah. Sai tauraro na huɗu Bayara mai ɗigo 2212. Ita ma Bayara mace ce fara wadda take madaidaiciya, kuma tana da jiki lokuta ce, tana da ƙaton kai haka, kanta babba ne, sannan akwai gashi da yawa a kanta, sannan tana da faɗin ƙirji da kuma a manyan mama haka, sannan kuma tana da faɗi haka tun daga samanta har ƙasanta, a haka take lokuta sosai. Sannan kuma tana da wani tabo ko wata alama ko wani yanka haka a jikinta dai. Sai Ɗariƙi tauraron gidan biyar, shi kuma yana ɗigo 1111. Shi ma namiji ne wanda yake dogo, shi ma wankan tarwaɗa haka, yana da doguwar fuska, sannan siriri ne, yana da ɗan babban kai haka, yana da ɗan jan ido haka, sannan yana da siririn hanci, sannan yana da gemu, yana kuma da gashin baki. Sai tauraro na shida shine Ƙabala Kharija mai ɗigo 1212. Shi ma namiji ne amma gajere baƙi, yana da doguwar fuska, yana da ƙaton hanci, sannan yana da ɗan ƙaramin kai haka, sannan yana da ɗan faɗin fuska, kafaɗarsa ma tana da faɗi, sannan yana da yawan fushi, akwai yawan tunzura. Sai tauraro na bakwai shine tauraron Humra mai ɗigo 2122. Ita kuma Humra mace ce wadda take madaidaiciya, ita ba doguwa ba, ita ba ƙarama ba, fara ce kuma tana da ɗan sirkin ja haka a jikinta, sannan tana da ɗan tabo ko bulli haka a gefen kumatunta, tana da yawan fara'a da dariya, sannan tana da son mutane sosai, wani lokacin kuma takan zama bazawara. Sannan sai tauraro na takwas shine Inkis mai ɗigo 2221. Shi kuma namiji ne wanda yake madaidaici, sannan yana da ƙarfi sosai, ƙarfa ne, kuma yakan zama sadauki wani lokacin. Sannan da tsawonsa da jikinsa, yana da jiki haka kuma yana da tsawo, kuma tsawonsa da jikinsa sun daidaita. Yana da madaidaicin tsawo da kuma jiki. Sannan kuma mutum ne wanda yake dirarre, a dire yake, a tsaye yake cak. Sai tauraro na 10 Iskafi. Shi kuma namiji ne haka madaidaici mai ɗan ƙaramin kai. Shi Iskafi ba namiji ne madaidaici, shi ba lukuti ba, shi ba kuma siriri ba, sannan shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, amma ya ɗan fi karkata zuwa ga gajarta. Sannan fari ne, sannan kuma yana da ɗan tumbi haka kamar ƙaton ciki, yana da ƙaton hanci.
Yana da faɗin ƙirji, sannan yana ɗan izza haka, yana ɗan jiji da kai. Sai tauraro na tara shine mai ɗigo 1122. Shi kuma mace ce fara doguwa amma ba sosai ba. Tana da tsawon gashi, tana da doguwar fuska kuma siririya ce. Tana da shiru-shiru, bata fiye magana ba sosai, sannan bata da kuzari sosai haka a jikinta, tana da yawan kasala dai haka. Sai Istima'i, shi kuma Istima'i namiji ne dogo yalo, ma'ana sifarsa kamar yalo haka, ruwan ɗorawa. Yana da tsawo, sannan yana da doguwar fuska, yana da baƙin gashin kai, yana da dogon hanci, yana da manyan haƙora, yana da cikar gemu. Sannan dai za a gan shi yana kama da Bafulatani haka ko Balarabe. Shi Istima'i ba yana kama da Jauro ko kuma Balarabe haka haka sifarsa take. Sai Nasara Dakhila, ita kuma mace ce gajeriya, wankan tarwaɗa, kuma tana ɗaukar baƙa, tana da manyan idanu, tana da faɗin fuska, tana da faɗin ƙirji da manyan mama. Sannan kuma za a same ta shiru-shiru ce, bata fiye magana ba. Tana da naman jiki haka sosai, sannan tana da doro, za a ga ta ɗan rankwafa haka, tana ɗan doro haka a saman wuyanta haka. Sai tauraro na 13 Sa'ili, shi kuma namiji ne dogo fari, yana ɗan sirkin yalo amma yana da ƙaramin kai, yana da siririn waya, sannan yana da 'yan ƙuraje ko cin zanzana haka a fuskarsa, yana da dogon hanci, yana da ɗan gemu kwes haka. Sannan akwai wani ɗan tabo inda zai ɗaga cikinsa to akwai za a samu wani yanka haka ko tabo haka. Shi kuma mutum ne mai yawan surutu, akwai kwakwazo da gulma da sauransu. Sai Naƙiya, ita kuma mace ce gajeriya amma ba sosai ba, tana ɗan tsawo kaɗan, baƙa ce ko mu ce wankan tarwaɗa, tana da ƙaton kai, tana da haɗaɗɗiyar gira, tana da manyan idanuwa, amma tana da yawan yawo da zirga-zirga. Tana da bulle ko tabo a kumatunta. Sannan sai tauraro na 15 shine Ƙali Dakili mai ɗigo 2121. Shi kuma namiji ne wanda yake madaidaici, sannan kuma fari-fari ne haka, yana da ɗan madaidaicin jiki, sannan ko ina ɗinsa daidai ne, faɗinsa, tsayinsa, jikinsa daidai ne, za a same shi madaidaici a komai. Yana da baƙin gashin kai, sannan za a gan shi yana da sifa ta malanta ko shiru-shiru, sannan kyakkyawa ne sosai da kuma salihanci a tare da shi, managarci ne. Ita kuma Jama'a, tauraro na 16 na ƙarshe, mace ce doguwa mai ƙiba haka, mai jiki, sannan wankan tarwaɗa ce, tana kuma da diri, sannan kuma tana da faɗin ƙirji, tana kuma da faɗin mama, sannan tana da ƙaton ciki haka, sannan kuma tana da manyan mazaunai. Ita Jama'a, ita ma dai haka take, ga ta nan ƙirar kamar turmi, ko ina ɗinta daidai yake. To wannan kaɗan kenan daga cikin wannan sifofi, saboda kada abin ya tsawo sosai, ga su nan sai a kiyaye su, a riƙe su, a haddace su, insha Allah za su yi amfani wajen fitar da hukunce-hukunce da gane sifa ta ɓarawo ko ta wanda ake tambaya a kansa ko ta wanda yake tambaya. Insha Allah za a gane ta haka. Daga mai gabatar da wannan shiri Adamu Ibrahim, Najeriya, Kano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daga Jabbariya TV.